Tansi ya cicciki Oscar 442 kan Rarara. Ali Nuhu ya so ya ci mutunci na ne shi yasa kai ni kotu, in ji Hanan. A ci gaba da sato kasa kasa da ake tsakanin magoya bayan Rarara da magoya bayan Ganduje. Ana ci gaba da nuna wa juna yatsa tsakanin rukunin al'ummomin biyu, musamman a ɓangaren masana'antar Kannywood. Har kawai yanzu sai 'yan wallafe-wallafar baƙaƙen maganganu da guga zana ake tsakanin ɓangarorin, inda har 'yan ɓangaren Kwankwasiya ba a bar su a baya ba suna tofa albarkacin bakinsu. A yayin da wasu ke wallafa maganganu na shagube, wasu kuwa waƙoƙin raddi da aka yi wa Rararan suke wallafawa. Su ko mutanen Rararan na wallafa sabbin waƙoƙin Rararan da yi wa Tinubu.
Tofin alatsi ne mi wacin naka fuskar sabaka. Tunan ba mana a Kano Ganduje aƙidar su ɗaya.
Ashe, eh haka. Na yawa sama in ku raba mu da tsintacciyar mage.
Mutunci ga uwa.
Ɗan gagar bai san halarci ba.
Kiyashi da kara.
Da alama bai san karamci ba.
Mutunci ga uwa.
Ya ma da'a sai ɗan gida babba.
Kiyashi da kara.
Ya mu dai jagoran mu bai san butulci ba.
Mutunci ga uwa.
Ya mai kwashewa na mure nan gida babba.
Kiyashi da kara.
Mai tarbiya wanda bai gaji raini ba.
Mutunci ga uwa.
Allah raba mu da so uku mai halin kaji.
Kiyashi da kara.
Mai kyala gari ya koma cikin daji.
Mutunci ga uwa.
Ya bar kankana wai ya koma ya ɗau gurji.
Kiyashi da kara.
Wannan zare ne ya kare wa sakarka.
Mutunci ga uwa.
Sai na warware duk bayanin butulcinka.
Kiyashi da kara.
Ya gangan dutsen tun adashi ya wanke ka.
Mutunci ga uwa.
Allah kana yawo da riga da daudar ka.
Kiyashi da kara.
Ba gori ba kana ta wanki da gugar ka.
Mutunci ga uwa.
Gandujan mu ya ɗau zani shi ya goya ka.
Kiyashi da kara.
Ya sha ba magun mutane ya nuna ka.
Mutunci ga uwa.
Yana ta yaban ka saboda kyahun basirar ka.
Kiyashi da kara.
Zo taro mambari sai a ɗora ka.
Mutunci ga uwa.
Yau ka nuna halin kare nan gaban kaka.
Kiyashi da kara.
Ya kulma kana barna kana bata harshen ka.
Mutunci ga uwa.
Manya na Kano kana so kare na su.
Kiyashi da kara.
Kayo malam baituka dan ka bata shi.
Mutunci ga uwa.
Duk wani gwamna in ya zo sai kare na shi.
Kiyashi da kara.
Ganduja a ko ina za mu kare shi.
Mutunci ga uwa.
Abin da ka shuka a dole ne za ka girbe shi.
Kiyashi da kara.
Idan ka giya kuma to kanawa ku doke shi.
Mutunci ga uwa.
Sannan turmi shi ka ɗaura a kayanka.
Kiyashi da kara.
Ya jaki yau yana loda tankinka.
Mutunci ga uwa.
Kana masa wayo sa kuɗi ne a bankinka.
Kiyashi da kara.
Ma ya gane ya tara ya zaka.
Mutunci ga uwa.
Shiri bana za mu tura ku ƙauyenku.
Kiyashi da kara.
Kai noma don karaya su danginku.
Mutunci ga uwa.
Mu a Kano tuji muke ba mu layinku.
Kiyashi da kara.
Sama bola ja gaba ga muradinmu.
Mutunci ga uwa.
Mun ɗau tafiyar Abdul Ahmad mai amanan nan na Ganduje ɗaya sai tuji.
Shalta mai cin uban sauro. Shalta mai cin uban sauro.
Farata ta ɗan kaza ya cinye ya goge baki nai. Farata ta ɗan kaza ya cinye ya goge baki nai.
Ga wani ne shalta mai cin uban sauro.
Farata ta zalamamme.
Ga wani ne shalta mai cin uban sauro.
Farata ta zalamamme.
Ga wani ne shalta mai cin uban sauro.
Ya ce wai ba a yi gwamnati da shi ba.
Ga wani ne shalta mai cin uban sauro.
A Kano ya ce ba a taimaka mai ba.
Ga wani ne shalta mai cin uban sauro.
‘Yan Kano ku biɗo masa bidiyon taɓare ya gasar da yayo
Ga wani ne shalta mai cin uban sauro.
Ku biɗo masa bidiyon taɓare ya gasar da yayo
Ga wani ne shalta mai cin uban sauro.
Dan ƙolo ya kile a Kano har wai gwamna ya dama.
Ga wani ne shalta mai cin uban sauro.
Wai ƙolo ya kile a Kano har ta kai gwamna zai tsaidar.
Ga wani ne shalta mai cin uban sauro.
Rainin wayo ka sai rogo a yi ma gyaran kashin gwaza.
Ga wani ne shalta mai cin uban sauro.
Shi ko Sunusi Oscar, wanda ke da tsohon dabi da gwamnatin Gandujan, kasancewarsa sanannen ɗan Kwankwasiyya, wanda a kurkuku ya je akan aikinsa na ba da umarnin waƙa da aka danganta kamun nashi da kasancewarsa ɗan adawar gwamnati. Duk da shugaban hukumar da ta ɗaure shin ya musanta haka. A nasa ɓangaren ya wallafa wasu rubuce-rubuce guda biyu kan abin da ke tsakanin Rararan da gwamnatin jihar Kano, inda ya wallafa.
Lalle kuwa Rarara za ka ga rashin daraja tun da ka taɓa uban Abba, dan ba zai barka ba wallahi. Kana ƙasa ya ƙara da rubuta, ka ci mutuncin Shekarau ya ƙyale ka bai ce maka komai ba. Ka ci mutuncin mai Kano mai daraja Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ko kuma bai ce da kai ba. Yanzu ka duro kan uban Abba. Wannan ko kai daidai domin irin ka ne ba zai ƙyale ka ba. Dan Fulani ne. Kana ya sake wallafa, Kwankwaso ya yi gaskiya da yake cewa shi Rarara idan ya yi maka waƙa ka sallame shi amma kar ka ba shi amana. A ƙasa ya ƙara da shi ma Asiwaju da kashin Shatima ko ba a hankali. Gara ku yi riko da NYBN, na san ba za su ci amana ko ba. Wani ɗan gwagwarmayar mai rajin kishin Arewa Tijjani Ahmad Abdullahi da aka fi sani da Tahansi, wanda a watannin baya ya yi ta cicikar Rararan, wanda wani abin arziki da Rararan ya yi ya sa ya dawo goyon bayan Rararan. Ganin wannan saƙo na 442 ya sa shi mai masa da martani ta hanyar yi masa tsokaci, gami da ƙaryata cewa Kwankwaso ya yi wannan magana da 442 ya wallafa. Wanda kamar yadda ya ce da yin tsokacin 442 ɗin ya goge tsokacin daga shafinsa gami da yin blocking ɗinsa. Sai dai daga bisani Tahansi ya wallafa a shafinsa martani ga 442 ɗin kan taɓa Rararan, inda ya rubuta: Haba daraktan waƙa Sunusi Boska au Sunusi Onga, me ya zafi da blocking ne? Ko dan ƙaryar da kai wa Kwankwaso muka faɗa maka gaskiya. Ya ƙara da rubuta, ina mamakin yadda al'umma za su kasance gida ɗaya wajen sana'a ɗaya, amma hasada da ƙyashi zai shiga zukatansu har su yi tanadin cin mutunci ga ɗan uwan sana'arsu. Zuwa ran da za mu samu wata kafa ko dama da za mu fake da ita mu ci mutuncin. Duk da kayi blocking ɗina, amma kamar yadda na faɗa maka a comment section ɗin post ɗin da kai wa Kwankwaso ƙarya, ya ce idan Rarara ya maka waƙa to ka sallame shi amma kar ka ba shi amana. To dole mu faɗa maka gaskiya. Dan kana tare da Kwankwaso ba daidai ba ne ka fake da shi ka yi masa ƙarya dan kawai ka ci mutuncin Dauda Kahutu Rarara, wanda duk mai hankali ya san ina ka dosa. Kana son ka ci mutuncinsa ne a baya, hakan bai samu ba. Sai yanzu ka samu damar da zaka fake da ita. Ko da yake, kowa yana magana daidai da hankalinsa, iliminsa da kuma tarbiyyarsa ne. Ka sani Dauda Kahutu Rarara ya amfanar da al'umma fiye da kowane ɗan Kannywood. Daidai lokacin da kowa a cikin ku ya kasa taimakawa sai tsiraru daga cikin ku. Don haka ba za mu bari kare ya faɗa da ragon layya ba. Za mu kama karen mu kai shi Benue don a can zai fi daraja. Kana Tansi a wata wallafar daban ya bayyana dalilin sauyawa alaƙar da ke tsakaninsa da Rararan, inda ya bayyana abin alkhairin da Rararan ya yi ya dawo ba shi goyon baya saɓanin da da yake ƙalubalantarsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Tijjani Ahmad Abdullahi, ɗan Arewa, masoyin Arewa, mai kishin Arewa, mai son Arewa ta zauna lafiya kamar Arewa da take a baya. Ɗan Najeriya masoyin Najeriya, jama'a barkanmu da wannan lokacin. Ina so zan yi magana ne akan yadda aka ga canjin alaƙa tsakanina da ɗan siyasa kuma mawaƙi a arewacin Najeriya, Dauda Kahutu Rarara. A baya, kamar yadda kowa ya riga ya sani, mun zo muna ta sukan lamarin Dauda Kahutu Rarara akan ayyukan da yake, muka ce ya kamata ya musanya su ga al'ummar da suke da tsananin buƙata kuma ba su da gata, idan har da gaske dan al'ummar yake. Cikin ikon Ubangiji, bawan Allah nan bai kalli waccan maganar a matsayin irin na rashin jin daɗi ba, sai ya dawo sai ya gyara, ya yi abin da muke so. Ya ba da jari a dalilinmu, ya taimaki rayuwar a Yunusa Yellow da iyalinsa misali. Ya ƙara taimakon wasu bayin Allah da aka ɗaure da lauyoyi waɗanda kuɗin lauyoyi waɗanda za su taimaka musu. Ya biya wa wasu bayin Allah marasa lafiya kuɗin magani da kuɗin aiki. Shin a baya na ce Dauda bai da kuɗin da zai siye ni, kuma har yanzu da gaske nake, bai da kuɗin da zai siye ni. Amma idan ya taimaki al'umma, ya siye ni da wannan, ya kuma siyi soyayya ta. Kaf industry ɗin babu wanda muke tunanin yana da ƙumbar susa ba mu bi shi private ba, ba mu bi yanda za mu yi mu same shi mu yi magana da shi ba, kuma mun yi magana da shi. Har wasu irin su Sarkin Wawa suka mana alƙawarin ƙarya, suka sa muka je muka ɗauki mara lafiya tun daga Kano na tafi Kaduna. Na ɗauki mara lafiyan nan da ahalinsa, muka yi ta yawon asibiti, muka tattaro masa bayanan kuɗi da lissafi akan zai zo ya taimaka. Har gobe bai ƙara taimaka ba. Ya ce zai taimaka akan harkar Yunusa Yellow, ya mana ƙarya. Sannan akwai wata tun tana London muke chatting da ita, ita ma fitacciya ce. Har ta dawo Najeriya akan za mu zo mu yi yanda za a yi a taimaki waɗancan al'ummar, amma ta ƙi taimakawa. Mutum ɗaya ne kawai da ƙirji ya yi taimako, Ali Nuhu, Allah ya saka masa da alkhairi. Sai Dauda da yi taimakon da kaf industry ɗin babu wanda ya yi. A 'yan siyasar Kano ba irin kiraye-kiraye da ba mu yi da su ba. Duk 'yan siyasar arewacin Najeriya, wasu mun je mun gansu, wasu mun yi kaza, wasu mun yi kaza. Duk suka yi mana ƙarya. Sai Dauda Kahutu Rarara ne misali da tsirarin al'ummar da suke taimaka mana waɗanda ba sa son mu kira sunansu. Su kaɗai suka taimaka a cikin harkar gwagwarmaya da muke. Shin dan girman Allah ku yi adalci, ya kamata mu so Dauda Kahutu Rarara ko mu zo mu kare shi? So ni dai a tunanina da na ci bai da kuɗin da zai siye ni, amma ya yi taimako don al'umma, kuma dama ni dan al'umma nake, ɗan gwagwarmaya ne. Saboda haka ya siye ni. Wallahi billahi azim, ba gwamnan mai sunkuma dala a aljihunsa ba, Ko shugaban ƙasa ne ya taɓa Rarara, billahi azum ya taɓa ni, sai kuma na kai shi ne ma ƙasa a irin magana ta siyasa, domin ina da ‘yanci in faɗa. Ku kuma yaran Dauda Kahutu Rarara, gaba ɗayan ku ni ban ga jarumi ba. A dinga taɓa muku shugaba ko mai gidanku inda kuke samun abinci, amma ku zo ku yi shiru. Masu 47 bot ma na Kogi suka zo suka yi magana, bare ku.
Daga ɓangaren rigima Hannatu Bashir da Ali Nuhu kuwa, Hannatu Bashir ɗin ta sake magana a karo na biyu a wata sabuwar hirar da kuma yi da gidan rediyon Freedom Radio Kano, bayan hirarta da Legend FM da muka kawo muku a baya. Inda a wannan hira Hannatu ta sake wasafa yadda lamarin ya faru tsakaninta da jarumin, inda ta ƙara da cewa ita ta san duk wanda ya kai ga kotu ya so ya ci mutuncinka ko ya tozarta ka ne. Da haka cin mutuncin ta kawai Ali Nuhu ya so ya yi. Shi yasa ya ƙaramin maganar nan ya kai mata sammaci. Ina tunanin daman can akwai wani abu a ransa game da ita.
Mun sani, na sani shi dan fim ne, ni yar fim ce. Masana'antar fim yanzu wanda ke fim, wanda ke kishinta ne yake iya daure ya ɗauko kuɗin shi yanzu ya saka ya ce zai fim, duba da yanayin yadda kasuwancin harkar fim ya koma yanzu. So to me, ban san wasu ba, ni zan yi fim kuɗi na nake ɗaukowa na saka ne fim, ba bani kuɗin ake ne ba. So ina kallon me zan kashe, ya za a yi su dawo. Tunda dai a rayuwa duk abin da za ka yi ai kasuwanci ne, kana buƙatar riba. To na ga zan yi asara kuma abin ya min ciwo. Abin yasa abin ya min ciwo shi na bawa dama ya saka ran da yake so. So dole zai min ciwo, kowa ya a takalmina, wala Allah ya mai ciwo. So gaskiya sai na mai text ɗin ba zan iya ƙara karanto su yanzu ba saboda lokaci. Na ce tunda dai duniya ma ta ga text ɗin, wani text ne wanda bai buya ba, babu cin mutunci, babu cin zarafi a cikin text ɗina a nawa fahimtar. Sai na tura mishi. Yadda ya ɗauki text ɗin daban, yadda ya fassara ta daban, ya tawo maganganu wanda suka fi nawa zafi. Amma still dai na kalle shi a matsayin babba, ban maida mai kwatankwacin yadda ya turo min da mara zafi ba. Sai na rage, sai na maida mai da ansa. So bayan wannan text ɗin ni abu ya wuce a gurina. Duk da dai ko a text ɗin sai ya kira ni dama, sai ya nuna min cewa akwai hukuma, kuma sai ya nuna min cewa hukuma tana aiki. Duk da ban ga abin da na yi da na cancanci cewa za a nuna min cewa akwai hukuma ba, sai ya ɗauki mataki a kaina. A text ɗina ban kalli cewa text ɗina kai wannan matsayin da har za a nuna min akwai hukuma ko kuma a ɗauki mataki a kaina ba. So ko dai faɗa na ɗauka ɓacin rai ne, sai na mai uzurin haka. Ban ɗauka da gaske yake ba gaskiya. Sannan kuma ya kira ni, sai na ki ɗaukan wayar. Saboda kawai abin da na sa a raina, wala Allah zan yi ɗaukan waya ya gaya min magana mara daɗi, ni kuma sharrin zuciya, kowa da irin zuciyarsa, sai na avoiding. Ƙarshe ma dai kashe wayata ma ne a daren gaskiya. So ina zaune kawai ranar Juma'a sai sammaci da kotu, ana gaita ta kotu ranar 18 ga wata. Kotu kuma na duba na ga eh, shi ne ya kai ni kotu, wai na ci zarafinsa. To ni ban ga wani abin da na cin zarafi ko cin mutunci ba, amma wala Allah akwai wani abu dai a ran shi, ba dai iya wannan ba ne. Sannan maganar matsaya a kotu ai ba zan sani ba, sai idan ranar yayi, in Allah ya sa an shiga kotun, shine za a san mecece matsaya. Sannan maganar dangantaka ta ko alaƙa ta da shi yana nan yadda yake. Ina mu ɗauki shi a matsayin maƙiyi ko abokin gaba ba ko wani abu. Shi ya ɗauke ni a haka tunda har ya kai ni ƙara. Duk mutumin da zai kai ka ƙara ko kotu ko police station, dama so ya ci mutuncinka ko zarafinka. A nawa fahimtar. Har Allah addu'a nake, Allah kar ya haɗa na faɗa da ɗan adam da zan so in ci zarafinsa irin wannan. Amma dai ni ban damu ba ne, saboda kawai na san cewa dama ban yi wani abu wanda ya kamata a ce magana ta yi zafin da har ta kai kotu ko wani matakin haka ba. So kawai na mana fatan dai wannan ya faru, Allah ya kiyaye gaba, wannan da ya riga ya faru. Allah ya sa mu dace, na gode.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen haɗa magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya. Sannan kuma cibiyarmu ta kware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi ko syphilis, genital health.
Ina 'yan uwana mata masu fama da matsalar rikicewan al'ada.
Sanyi mai fidda farin ruwa, matsalar rashin haihuwa, musamman shafar aljani, yawan mafarkai ko kuma farfadiya, istimna'i, wasa da al'aura. Hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam. Ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki, cutar HIV, musamman a ɓangaren maza, kankancewar gaba, saurin kawowa, rashin ƙarfi, ɗaukewar sha'awa. Sannan kuma cibiyarmu ta kore wajen ba da magunguna kamar irin su ciwon koda, hawan jini, hepatitis B, ciwon hanta, diabetes, ciwon olsa.
Ciwon mara ko kuma matsalar rashin haihuwa.
Muna tura magungunanmu a ko'ina a faɗin duniya.
Ina 'yan uwana maza da mata masu kowace irin cuta, ku Tuntuɓi cibiyar Sha'aban, za ku samu waraka da yadda Allah. Sun zo muku da kowane irin magani na kowace irin cutar ku, waraka daga cibiyar Sha'aban.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban
cibiya ce ɗaya tamkar dubu a faɗin duniyar nan. Muna iya tura magungunan mu a ko'ina a faɗin duniya.
Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8. Ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover, opposite Unity Bank. Ko kuma a tuntuɓe mu a nambar waya kamar haka. Ko kuma a tuntuɓe mu ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Sha'aban muna maraba da kowa a kowane lokaci. Mun gode.